Ga amanar yaro nan na baki.
To shi kenan.
Kuma ki sa masa idanu. Duk lokacin da aka ce wai ko bai kwana a gida ko kuma irin sai cikin dare ɗin nan yake dawowa, ki masa hukunci yadda ya dace.
To shi kenan.
Kuma in na dawo ga Allah za mu gauraya da kai duk sanda na dawo. Wallahi a gaya mun cewar eh wai baka kwana a gida ko kuma eh baka zuwa, eh baka dawowa gida da wuri.
Allah da ma kullum na gida a inda zan rinka zuwa.
Ba ni da burin da ya wuce a ce ina da magaji a cikin wannan sana'a. To kaki ja'iri kawai sai kai ta ya mutsi nan a cikin gari.
Ka ga mai gida. Tunda an nuna masa hanyar nan an yi an yi ya bi ta yaƙi. To sai a ƙyale shi fa, idan ya gane da kansa zai dawo kuma ya bi ta.
A ai shan ko kuma ɗaukar rai in Allah da babu in dai ana yi akwai ran da zan dawo in shiga harkar farautar. Ai dama ni ne magajin ka tunda ni ɗanka na fari ni an Allah da wata zan shiga jejin.
Kai in banda kai ma sha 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 ne, eh yau mu ma muka yi farautar nan muka shiga daji ballanta ne kai. Yadda kake baki wulin ɗin nan, eh duk inda kai shiga daji ba sajewa zai ba. Allah Allah da zai da za ka cika min buri na da farautar kwana muka riƙa fita da kai.
Kai mai gida?
Allah duhu na yi idan ba a sake ganin ka. Ba fa sai ba sai an baka layar zana ba fa.
Baba ai kuɗin dai Allah ba kula da maganin da kuke ba mutanen kunda, amma ni farauta kwanda abin nan a gida.
Duk yadda za a yi za mu san yadda za a nan do wallahi na da na ji kana Allah za mu gauraya. Wallahi yana shiga cikin kalbu in ga maka ba za a gane ka ba. Dan da nan dabbobin nan mu gara mu da hasken mu ma in suka gan mu gudu suke. Allah yadda kai wulin ɗin nan. Eh wallahi kuma za ka daure in gaya maka wallahi da ka fito da dajin nan. Kyan ka farautar kwana irin da daddare ɗin nan ba mai ganin wani wallahi ka saji.